Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa khallil bainal asabi, kamar yadda yake cikin Abu Dawud da Tirmidhi, ka tsatsefe tsakanin ɗan yatsunka. Mala ya ce wa yajibu, wajibi ne, takhlilul lihyati, mutum ya murza gemu, al-khafifa, gemun da baya da yawa, fil wudu'i, a cikin arwalla, dunal kasifa, amma banda gemu wanda yake yana da yawa. Wanda wannan shine mazhabin jumhurin malamai, ba wai malikiya kaɗai ba, jumhurin malamai akan wanda suke cewa in gemun ka baya da yawa, ya ake gane baya da yawa? Suka ce tazharu albasharatu tahtahu, ana tsinkar fatar namanka, fatar mukenka a ƙarƙashi. To wannan zan wanke sai ka murza, saboda mai ruwan suna iya ratsawa su guce. Da haka wannan wajibi. Amma idan ya zamanto kasifa, tana da kabri, muna fahimta? To a lokacin wajabcin yana tasowa daga fatar ya dawo saman gemu. Muna fahimta? Da haka sai ka wanke zahirin gemu, ba sai ruwan sun kai ba a can ciki. Ka wannan wanda ya samu ni'imar mai babban gemu, wallahi a hasara ce Allah ya maka gemu kai ta kwashe shi, ba karamar hasara ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda suka yi bayanin tarihin shi, musamman wanda suka yi bayanin shama'il, siffar shi da ɗabi'un shi da yanayin shi da halittar shi, zaka sukan ce kathul lihya, annabi yana da gemu mai girma. Mun fahimta? To amma yanzu mutanen namu asali daman galibin, musamman da a ƙasashen nan namu, ba babban gemu akwai ba, sannan kuma ana tahzibu tahzib. Muna fahimta? Abdulkarim al-Khudair hafizahullah ya ce bada'u bi tahdhib at-tahdhib, ha hayyakin da suka yi at-tajrid as-sarih gaba ɗaya suka cire shi. Aske gemu haramun ne. A cikin sahabbai babu wanda aka samu yana aske gemu sumul, babu wanda a cikin sahabbai. Shi yasa Muhammad al-Amin Shinqiti lokacin da yake tafsirin fadar Allah da yake cewa yabna umma la ta'khudh bi lihyati, yake cewa, yake bayani ce mutanen kirki wanda su ne suka yada musulunci, suka haddace Qur'ani, suka yi jihadi, laysa fihim haliqu lihiyati, a cikin su babu mai aske gemu. Idan ka ga irin masu aske gemu nan ko sun ga hata bai kamata a karɓi shaidun su ba, saboda aske gemu fasikanci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce u'fu liha waffiru liha, ku cika gemu, ku bar gemu ya sakata. Me da ka me matsalar kan gemu? Ha? Allah yana daga cikin bambancin da Allah ya yi tsakanin namiji da mace, ya yi ma namiji gemu. Shi yasa Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana rantsuwa, takan ce wallazi zayyana rijala bil lihya, yana rantsuwa da Allah da ya maza ado da gemu. Kaga in baka da wannan aure ne daban, amma kana askewa, ko da cikin dare ɗanka yana lalaban nono, da ya taɓo ya shi gemu, ya san ba nan ba ne. Shi yasa waɗansu daga cikin malamai wanda baya da wanda yake aske gemu ɗan daudu suke ci, sukan ce yana kamantar da kan shi da mata, akwai tashabbu bin nisa'i a ciki. Wanda shaidan ya musu ruwa sai kai sun ce wani sun bar shi kaikai yake. To yanzu gemu kaɗai ka kaikai cikin jiki ka haƙura, amma shi sai gemu, sannan kuma askewa ɗin shine ke sa kaikai. Ka tambayi wanda suka bar shi ya cika, ba abin da ya sha musu, bai da zagi, bai kaikai. Amma kai tun da shaidan ya bi ka yana kaɗa ma ganga kuma kana taka rawa, duk wani abin da yake suna sai ka yana tada maka hankali. Kuma wallahi za ka san gemu yana da mutunci idan ka shiga waɗansu halayya. Ko duk inda ka zo inda ake mutane tsageranci da rashin kunya, da an ganka da gemu za ka girman ka na musamman ne. Haka ne ko ba haka ba? Sannan ko dan bid'a, idan kana da babban gemu, mun fahimta, ka yi nisfu saq, yana wa'azi ka zo ka zauna gaban shi, wallahi ko malamin sunna in bai san ka ba ko ya ganka da babban gemu nisfu saq, ka zo ka zauna gaban shi yana wa'azi, yana yi yana kallon ka, zai ce kar a zo wani Ibn Baz ko wani Shekul Islam ne annan zaune, ko da baka san komai ba. To musamman ga dan bid'a da ya ganka, ya akwai abubuwan da bid'a ta zahiri kana nan ba zai bayyana ba, sai ya ce akwai mutanen nan. Haka ne ko ba haka ba? Haka ya ce akwai suna. To saboda haka da gemu sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sunna ce ta annabawa. Shi yasa malai ya ce wa yajibu takhlilul lihya, Wajibi ne mutum ya murza gemu shi, ya tsatsefa gemu, al-khafifa, wanda yake baya da yawa, fil wudu'i, a cikin arwalla, duna al-kathifa, banda wanda yake mai kabri da yawa. Wa yajibu takhliluha, amma wajibi ne mutum ya murza gemu shi gaba ɗaya, fil ghusli, a cikin wanka, walau kanat kathifa, ko da ko gemun yana da yawa. Saboda asali a cikin wanka shine ko ina ana son sai jikin ya game da ruwa. To babin da yake, fasalin da yake gabanmu yana da yawa, kuma akwai matsaloli masu yawa ciki. Da haka mu kwana a nan, a darasi mai zuwa sai mu tashi faslun nawaqid wudu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.